Ali Imrana. Yanzu malam ya karanta mana aya ta 100, aya ta 92, inda Allah subhanahu wataala yake fara da cewa lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun nagarta ba, ba za ku taɓa samun da'a ba. Nan lan a ƙa'idar malaman nawo, shi Zamakhshari ya tafi a cewa lan nafiyu ta'abidi, in ji Zamakhshari ya ce tana kora har abada ne. Wasu kuma suka ce a'a, ba ta kora har abada, kamar Ibn Malik mai alfiya, shi ya ce ba ta kora har abada. Wasu kuma sai suka raba kafa, suka ce eh, tana kora abadan, tana kora ba abadan din ba, ya danganta da inda aka koro karatu. Yanzu misali in ka ce lan ya haluqu zubaban, a ga wani har abadan ne. To akwai inda take kora har abada din, akwai inda a tana da kaidi, tana da iyaka inda za ta tsaya. Ko lan tana, ba za ku taɓa samun nagarta ba. Kuma wannan kalmar birru mujmalin kalma ne, yana ɗaukan abubuwa da yawa. Kana ɗora wasalin a sama na baɗin ya zama barru, sai zama sarari fili. Amma in an haɗa shi da baharu, to wannan ka tabbatar da wannan sarari, wannan kuma ruwa. Haka da in kai ma baɗin rufa'a sai zama burru alakama, sai zama burru alakama. To a nan birru nagarta, da'a, ayyukan lada su ake nufi da birru a nan. Za ku taɓa samun ayyukan lada, ai sawabu, sakamakon aljanna shine aljanna. Hatta tunfiku, haffa sai kun ciyar. Hatta ita ma hatta tana yin nasaba ne ga fili mudari'i. To yanzu ina nu'ara, ina da ba dan hatta za ta tunfiquna ne, shi ma nan tanaluna ne, amma nan ɗin ta share nu'ara din, shi ma wannan haka yake. To idan aka share nu'ara din sai aja alif, sai a sa sukuni a sama dole, aidan imla'iyya. Hatta tunfiqu mimma tuhibuna, ai hatta sai kun yi sadaka, ai tasaddaqu mimma tuhibuna, abinda kuke so da kanku, abinda ka fi so, to sai kuma kai sadaka da shi, kai kyauta da shi. Wannan shi kaga shi fi wahala. Min amwalikum, daga dukiyoyinku. Kuma ma tunfiqu min shay'in, ku sani kuma ma ɗin nan mausuliya ce, duk abin da kuka ce na wani abu, duk ma al mausuliya tafidul umuma, ita ma duk abin da kuka ciyar kuma min shay'in na wani abu, to fa inna Allah, Allah alimun bihi, ai alimun bihi ne, sai aka yi takadimu mahaqu bihi alimu, lalle Allah ya san wannan abin da kuka yi. Shi yasa kuma yake cewa duk abin da kuka ce a wata aya kuma sai ce maka yukhlifu wa huwa yukhlifu, duk in kun ciyar Allah zai maya muku. Wato duk inda ka ba da alheri, ka ba da abin alheri, to kai ka ce fa shi ka zai zama fam fam, Allah zai mayar da wani abu a wurin fiye da abin da kai kama ba da din. Inna Allah bi alim fa yajazi alayhi, kuma zai sakanka akan wannan. Wata rana Abdullah bin Umar ya ga baiwa mai kyau, sha'awa ta taso mashi irin na ɗa namiji da ya mace, sai ya sawo ta. Da ya sawo ta kuma sai tana da wannan aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ba za ku samu nagarta ladan aljanna ba har sai kun ciyar da abin da kuka fi so kuke so. Sai ce a to yanzu wannan baiwa ita nake so fa, cike na ɗiyo ta ki don Allah, shikenan an wuce wurin. Abdullah bin Umar ya ce ya ɗiyo ta kawai. Kuma jama'a,
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Wannan dana wannan ayan da malam ya karanta ta sauka ne lamma qala yahudu, lokacin da Yahuda suka ce innaka taz'amu annaka ala millati Ibrahim, kai kana riyawa na cewa wai kai kana kan addinin Annabi Ibrahim, kai Annabi Muhammadu kana riyawa, wai kaga riyawa kaga suka ne fa, kana riya cewa kana kan addinin Annabi Ibrahim. Kuma wa kana shi Annabi Ibrahim la yakulu luhumal ibli wala baniha, bai cin naman raƙumi, bai shan nonon raƙumi. Haka dai suka ce. To ana kalubalantar sallallahu alaihi wasallam.